Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 78. Da kakar ta ci gaba da cewa ba dole ta koyi rashin kunya ba, yau rashin kunya mana, me yasa lokacin da take gaban Aisha ba ta yi ba sai yanzu? Saboda Aisha ɗiyar albarka ce, amma suna tare da Aisha kuka raba ƙauna ƙiri-ƙiri, kuka ɗauki Nana kuka ba wa tsoho. Kuma shiru ya yi saboda jin batun Hajiya yanzu take faɗin an raba ƙauna. To ita yanzu me take shirin yi idan ba raba ƙaunar ba? Kamar ta san abin da suke ayyanawa, don haka sai ta ci gaba da cewa ni ba wai zan raba tsakanin Nana da Aisha ba, a'a a'a, ba haka ba ne. Manufata ni kawai ina son Nana ta koma gidan Sadiq da karatu ne, saboda 'yan baƙin ciki masu cewa Nana ta dawo gida da zama, kuma da sannu baƙin ciki sai ya kashe su. Ɗaya bayan ɗaya da ni suke zancen. Don haka yanzu ki kwantar da hankalinki, babu mai raba ki da anti. Sadiq yayanki ne, Aisha kuma antinki ce, da gidan Sadiq da gidan Aisha duk ɗaya ne. Kuma duk sanda kike son zuwa gidan Aisha, ƙofa a buɗe take. Yo ina wani tazara a tsakanin gidan nasu? Kuma harka ce ta mota, motoci nawa ne a gidan Sadiq, ko ma motoci nawa a gidan Aisha? Don haka duk sanda kike so kina iya zuwa ki kwana, aini ba irin Usman bace mai raba ƙauna. Ke Aisha, faɗa mata Rukayya tana da matsala. Ina kusan kullum da Rukayya da Sadiq ɗin suna yawan zuwa gidanku. Sannan albishir ɗin da zan miki Nana shine Sadiq da Ahmad sun fara gida a unguwa ɗaya. Ga gida ga gida. Abin da ya sa ban faɗa ba saboda mahasada masu hana ruwa gudu, kada a saka min su a bakin duniya. Don haka ki sa ranki a inuwa, kin ga idan suka gama ginin ga ki ga Aisha. Ina shi kenan. Sannan hankalin Nana ya ɗan kwanta, amma har sannan ranta bai so ba. Ta san yaya Sadiq yana da kirki da mutunci kuma yana ƙaunarta, to amma ya matar shi take? Shin tana son mutane ko ba ta son a raɓe su? Ita ba ta so ta je a samu wata matsala. Ganin hankalin Nana ya ɗan kwanta, Hajiya ta ce babu wanda yake da ta cewa. Murmushi mama ta yi ta ce Allah ya ƙara girma Hajiya, sannan kin isa da kowa, duk hukuncin da kika yanke shi ne daidai, babu wanda ya isa ya ja da abin da kika zartar, domin mun san ba za ki yi abin da zai cutar da mu ba. Hajiya ta ce Allah ya ƙara wa mai girma hakimi da Hajiya Fulani lafiya, domin sun ba ku tarbiyya da bin na gaba, ba irin waɗancan shashashin matan ba, kuma da sannu zan yi maganin su ɗaya bayan ɗaya, dan ni suke canza da ni suke canza. Hajiya Maimuna ta ce babba ki dinga haƙuri mana a rayuwa, a ce kullum mutum baya gajiya da faɗa. Hajiya ƙarama ta ce wallahi da gaskiyarta, domin idan kin ga abin da matan nan suke shukawa a gidan nan, kare ba zai ci ba. Dan sun ga maman Salma ba ta magana, ai Hajiya babban ce kawai daidai da su. Murmushi kawai mama ta yi, domin ta san duk abin da za su shuka Allah ya fi su, kuma insha Allahu ba za su ci galaba a kanta da 'ya'yanta ba, sai dai baƙin ciki ya kashe su. Sai da Hajiya ta gama shan farfesun ta da mama ta ajiye musu kafin ta miƙe ta ce to Aisha, yaushe za ku tafi? Murmushi anti Aisha ta yi ta ce Hajiya, kina nufin mu tafi da Nana ɗin? Hajiya ta ce eh, ku tafi tare kafin sati ɗaya ta fara zuwa makaranta. Kin ga a sati ɗayan nan matar Sadiq ta zo gidanki, sai su sake sabawa da Nana ɗin, don ba zan raba ƙauna ba. Murmushi anti Aisha ta yi ta ce to shikenan Hajiya, Allah ya ƙara girma. Amin Hajiya ta faɗa tana gyara mayafinta. Hajiya ƙarama na take mata baya har mota mama da anti Aisha suka raka su kafin suka dawo gida. Ko da suka dawo falon ba su ga Nana ba, sai Hajiya Kakus da ke zaune Siyama na mata tsiya. Anti Aisha ta ce Siyama, ina Nana? Tana bedroom ɗin mama, cewar Siyama. Direct bedroom ɗin mama anti Aisha ta nufa. Ta sallama ta ƙarasa ciki. Nana ta samu tana kuka. Ƙarasawa kan gadon ta yi. Ta kamo hannun Nana ta ce haba Nana.
Ni dai zuwa wannan lokacin na gaji da wannan kukan naki, domin ina tsoron kada hawayenki ya ƙare. Ɗagowa Nana ta yi da jajayen idonta ta ce, "Au, haka ma za ki ce, anti?" Dariya Anti Aisha ta yi ta ce, "To me zan ce? Abin da ya fi ƙarfinka ai sai ka mai da shi wasa. Yanzu muna cika matsawa Hajiya za ta ce ki zauna a wajenta ki yi karatun, kuma kin san babu wanda ya isa ya hana. Gidan Yaya Sadiq kuwa da gidana ina ganin duk ɗaya ne, domin ina da damar ganin ki duk sanda nake so. Don Rukayya ba ta da matsala ko kaɗan, ba za ki samu matsala tare da ita ba. Gashi aikin banki take, ba zama take ba, wani sa'in sai 5 fa ko 6 take dawowa gida. Gashi shi ma Yaya Sadiq kin san ba mazauna ba ne shi da Honey. Don haka ki sa ranki a inuwa, duk sanda baki da lacca tare za mu dinga tafiya asibiti na." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Really, anti?" Murmushi Anti Aisha ta yi sannan ta ce, "Ke ƙarin albishir ma, idan muka koma Kano driving za ki koya, ta yanda da na ji ina marmarin ganinki babu ɓata lokaci zan ganki." Cike da farin ciki Nana ta rungume Anti Aisha tana murna. Murmushi Anti Aisha ta yi a ranta tana ayyana, "Na fi ki damuwa, Nana, domin wajena ba so ki zauna, amma babu yanda na iya. Godiya ya kamata in yi wa Allah tunda a da kin min nisa babu ta yanda zan yi in ganki, ba kuma ni da iko a kanki, amma yanzu ko ba komai ai muna gari ɗaya, kuma ina iya ganin ki a duk sanda nake so, ke ma kina iya ganina a duk sanda kike so, domin na san Sadiq da Rukayya ba su da matsala kuma za su riƙe min ke tsakani da Allah. Yanzu kuma ya zama dole in matsa Honey akan su mai da hankali wajen ganin nan ko dan kin dawo gare ni, Nana." Jin shirin Anti Aisha ya yi wa ya sa Nana ta ɗago daga jikinta ta ce, "Anti, lafiya? Na ga kin yi shiru." Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce, "Ina tunanin yadda zan ga Nana ta fara driving ne da kanta." Dariya Nana ta tuntsire da shi ta ce, "Kuma idan na iya, anti, zan fara tuƙawa." Anti Aisha ta ce, "Wa rufa min asiri wallahi, haka kawai ki je ki watsar da mu akan titi." Dariya Nana ta ƙyalƙyale da shi ta ce, "Haba anti, baki ji na ce idan na iya ba? Ai ba yanzu nake nufi ba." Suka sa dariya. Mama ta shigo ta ce, "To sarakan dariya, sai ku fito, ga Ahmad nan ya zo." Zaro ido suka yi baki ɗaya. Anti Aisha ta ce, "Amma shine bai gaya min yana hanya ba?" Mama ta ce, "To Hajiya Khadija, tunda kika haife shi dole ne dan idan zai dawo sai ya gaya miki." Dariya Anti Aisha da Nana suka tuntsire da shi. Mama kuma ta sa kai ta fita. Ƙarasa a falon suka yi don yi mishi sannu da zuwa. Anti Aisha ta ce, "Honey, shine ko ka faɗa min yau zaka dawo?" Murmushi Yaya Ahmad yayi ya ce, "Dama jiya da zan tafi ai cewa na yi gobe ko jibi. Yanzu kuma tunda na gama abin da nake yi ai sai ku shirya mu tafi." Tsaro ido Anti Aisha ta yi ta ce, "Haba Honey, kalli fa kusan 3 da wani abu, shine za mu tafi yau? Ka bari sai gobe." Yaya Ahmad ya ce, "Allah baki isa ba, yau yau za mu tafi Kano." Mama ta fito ta ce, "Ƙwarai kuwa, ki yi maza maza ki shirya ki bi mijinki." Nana ta ce, "Mama, ni fa?" Dariya suka ƙyalƙyale da ita. Anti Aisha ta ce, "Menene abin zaro ido? Ai tare dama za mu tafi." Dariya shi ma Yaya Ahmad yayi ya ce, "Ƙwarai kuwa ƙarwan mu, tare za mu tafi." Anti Aisha ta ce, "Bari in leƙa wajen Anti Manhaja kafin mu wuce." Mama ta ce, "Ki ci ubanki. Ai ki ce ta baki saƙon da na bata idan ta kammala." Da to, Anti Aisha ta amsa kafin ta fice. Nana ta sa wa Yaya Ahmad abinci da mama ta kawo yanzu kafin ta sa mishi kunun aya mai sanyi a cikin glass cup. Ya ce, "Na gode ƙanwata, Allah ya yi albarka." Da amin ta amsa kafin ta miƙe don haɗa musu kaya, domin mama ta ce da an yi sallar la'asar za su wuce. Masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allah za mu ɗora a wannan karatu da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron labarin nan, to za a iya danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.